بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما صاحب الزمان أرواحنا له فداء. Za mu ci gaba daga aya 21 cikin suratul Zumar. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fasalakahu yanabi'a fil ardi thumma yukhriju bihi zar'an mukhtalifan alwanuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yaj'aluhu hutama. Baka gani ba, wannan hidabi ga mai hankali, hidabi ga mai hankali. Na kullum mukan Nana ta wannan cewa Alqur'ani an saukar ma wannan manzon kuma da shi ake magana, amma wani lokaci hidabi yakan fuskanci muhatab, wani lokaci kuma akan yi magana da muhatab ana nufin da wani ne ake nufi, kamar wannan da ire-iren su. Wato kai mai hankali baka gani, wato kai nazari ka duba ka hankalta cewa Allah ta'ala ya saukar da ruwa daga sama, sannan ya biyar da shi maɓuɓɓugu a ƙasa. Asalin ruwa kaga daga sama ne ke, wannan ruwan da ake ganin yana ɓuɓɓugowa daga idanuwan ruwa na sama ne da ya shiga cikin ƙasa, ƙasa ta taskace, sannan shi ko kuma ce aka taskatar da shi a ƙasa, kamar yadda Allah ta ake cewa wani wuri walastu bi khazini, ko ba masu iya taskace shi ba ne, don taskacewan ruwa a ƙasa abin al'ajabi, domin al'adan ƙasa shine tana shan ruwa. Idan aka ce an taskace ruwa a tanki na ƙarfe ko na roba, sai a ce ba mamaki, saboda ƙarfe da roba ba su tsotson ruwa, ko kuma an taskace shi a cikin dutse, shi ma sai a ce ba mamaki, domin ko da dutse yana shan ruwa ɗan kaɗan yake sha. To amma abin al'ajabi ne a taskace ruwa a ƙasa, saboda al'adan ƙasa shine tana shan ruwa. Wani abin mamaki dangane da taskacewar ruwa a ƙasa shine idan ana haƙin rijiya ana cimma inda ruwa yake, sai kuma a wuce ruwa. Kamar wannan rijiyar burtsatse da su ake haƙawa, akan ce in an kai wani miƙidari in aka ci gaba da haƙawa za a wuce ruwa, kuma shikenan ba za su samu ruwa. Saboda haka ne ma akan yi sabe a ga daidai wani miƙidari yake da ruwa, a ce mita 35 zuwa 45 akwai ruwa, ana wuce nan zuwa 50 ba ruwa. Saboda haka in ana haƙawa ba a wuce wannan daidai miƙidarin inda ruwa wanda yake. Haka kuma idan masu shuka sun san wannan, suna a gona, in kana huɗa za ka ga cewa in ka je da ƙasa sosai sai ka nemi, sai ka ga ba ƙasan bata jika ba, ta busassa. To me yasa ainihin saman fatan sama ya zauna da ruwa din bai ci gaba da kuɗewa ba? Wannan yi ne na Allah. In ba da haka ba ai sai ci gaba da kuɗewa har ya nemi ruwan a rasa a saman. Amma shi ya umurci ƙasa ta sama, fatan sama ya riƙe mana ruwan don mu shuka, ya hana shi ya nutse, kuma shi ne ya shigar da ruwa ya taskace shi a cikin ƙasa, ya hana ƙasan tsotse shi. To shi ne ya bubbugar da shi kuma a bubbugu, wanda zaka ga ruwa na bubbugowa daga ƙasa ya buɗa, wanda abin kan ce mai ido, idon ruwa ma'ana yana bubbugo da ruwa. To shine fasara kawai yana biya ya biyar da shi mabubbugai, kuma yukhruju bihi zar'an mukhtalifan alwanu, sannan kuma ya fitar da shi ruwan ma'ana tsiro mai launuka mabambanta, mabambanta launuka, tsiro daban-daban, nafsin ruwa, nafsin ƙasa, amma sai ka ga nau'in tsiro daban-daban, wani ya kore, wani ya jaje-jaje, wani ya gasu nan iri-iri, ba duk launi ɗaya ba ne domin sun sha ruwa ɗaya ko sun tsiro a ƙasa ɗaya. To sun mai hiju, sannan kuma sai ya bushe, wato ya ɗau ko bushewa bayan shuka ya fito lib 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 lib, ya sha ruwa, ya yi zama ɗan jariri, ya zama saurayi, ana nan ya zama dattijo, sannan kuma sai ga yana can ƙwarewa. Kamar shukan dawa alal misali, idan aka shuka da farko za ka ga ainihin ya fito lib lib har ya kai wani miƙidar da aka ce masa yabanya, ainihin yana saurayi kenan, ka ga shi kore duk ko ina kore. Ana nan kuma sai kuma ya zara kai, ana nan kuma aka daɗe kuma sai ga ya fara jaja, ya fara ya ɗauko bushewa. Fatarahu musfarra, sai ka gan shi ya koma kuma jaja jaja. Je to yanzu kafin ya ɗauko bushewa sai ka ga ya fara zama abin nan jaja jaja kuma. Da can kore ne, amma yanzu ya fara ya ɗauko bushewa. Shine hiji ɗin nan, ba ya bushe ne raƙaƙau ba, ya ɗauko bushewa, sannan kuma sai ka gan shi ya koma jaja jaja. Kuma ya ji alhu tama, sannan ya sa shi kuma rududdugagge, sai kuma ya bi iska, iska ya daidaita shi, ya Ya murmushe, kamar ba shi ne jiya yake da ƙarfi ke tafiya lib lib lib, yanzu kuma yanzu ya bubbushe ya ɗaiɗaice, yanzu kuma ya bi iska. Yanzu ciyayi na daji wanda yake mutane ba shuka suke ba, haka nan sukan yi farkon farkon damina su fito lib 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 lib, ana nan ana nan kuma su bubbushe kuma su bi iska. Kuma yanzu yanzu kamar wani lokaci ya wannan na rani ana ainihin in ka je kuma sai ka ga baka komi ba, kamar ba nan ne aka sami ciyayi ɗin nan ba. Wato ainihin iska ta yi daidai da shi ya zama hutam ke ya rududduge ya bi iska. Inna fi zalika la dhikra li ulil albab. A wannan akwai tunatarwa ga masu hankali. Mai hankali in ya la'akari da wannan zai ga akwai darasi. Wani darasi shine wannan abin ba shi ke yin kansa ba, shi ba shi ke yin kansa ba. Idan kai ba wawa ne ba, bayan za ka kalli wannan ka ce ruwa ya sauko daga sama, ƙasa ta taskace, ƙasa ta yi ido, ƙasa ta bullo da ruwa, tsiro ya tsiro, ya yi yabanya, ya yi lib ya girma, ya bushe, ya bi iska. In kai mai hankali ne, ma'ana kai abin da kake so ka ce mana shi ke yin kansa kenan. Yanzu da Allah wannan ba aiki ne na hankali ba, to ainihin ɗabi'a ke yin hankali, abin da bai da hankali yana aiki na hankali. Yanzu ta suka ce wani ruwa da biyar da shi a maɓuɓɓugai, domin ainihin maɓuɓɓugan ruwa da akan bi da shi, kaga ai san wani abu da ruwa da yake bi a maɓuɓɓugai ɗin nan, aka yakan bi ne kamar kogi, kamar yadda kake ganin kogi a sama haka akwai su a ƙasa, sai ya hanyar ruwa kamar bututu amma na ƙasa ya tafi wuri ya riƙa ratsa. Ko da aka haƙa rijiya a cimma ruwa, ai ana cimma idon ruwa ne, sai a ga yana fitowa. To idan har ba akan ga akan riƙa in su an ana siminci ko a ainihin cikin rijiyan akan bar daidai idon, don an dode shi kenan zai zama ba ruwan kenan. To wannan biyar da shi ta ido ɗin nan ya riƙa ta bi ɗin nan, to yana nufin shi ke yin kansa. Wato in kana da hankali ka san cewa wannan aikin wani ne. Kuma in ka sai ku ce maka to muna da tambaya, me yasa ƙasa ba ta tsotsoro sai ta aje ƙasan ta busasshe, saman ta busasshe, amma kuma gashi ga ruwan a tsakiya yana tafiya? Alhali ka zo ka tara ƙasa Jigawa, ka tara ƙasa mai yawa haka, himin ƙasa, ka zo ka kwara mashi ruwa ka gani me zai faru, zai nutse. To me yasa bai wannan ya zauna a ƙasa? Ka san wani ke yi. Wato cikin wannan aya kenan nan ya kamar yadda cewa li'annahu la budda min sani'in qadirin hakimin yuqaddiru wa yudabbir. Wato ga ma'ul ba su gane cewa wannan bala budda akwai wani wanda yake aikata wannan, kuma shi wannan yana gwani ne, shi ke kaddara wa'annan abubuwa, shi ke jujjuya su yadda ya so. Wannan aikin gwani ne. To ɗaya kenan daga cikin darussa da har wala daga cikin darussan wannan wanda alƙur'ani an sha kawo shi birjik kasiran dangane da sha'anin rayuwa. Kamar yadda ruwa kan sauko daga sama ya tsiro da tsiro, ya girma, ya bushe, haka rayuwar mutane take. Shi ma tamkar lokacin da aka yi ruwan da aka sami shuka mutum, shi ma kamar an shuka shi ne a wata gona, kamar yadda Allah ya ce nisa'ukum harthun lakum, to shi ma kamar an shuka ne, shi kuma abin ruwan da ke raya wannan ya raya shi, shikenan tsirowan tsiro shine kamar haihuwan jariri. To shikenan sai ya zama lib lib ya girma, in ya zama kamar yabanya lib lib kamar saurayi ke, ya taso gaba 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 gaba. To in tuwa san su mai hiju tsufa ke kamar ga mutum, sai ka kuma ya fara tsofewa. Sannan kuma su mai alhu hutama, rannan kuma sai ya mutu murus, a haƙa rami a saka shi, bayan wani lokacin aka haƙa sai a ga ƙasusuwa. Kaga rayuwar mutum kenan, ita ma haka take. Haka ma ita ma rayuwa gaba ɗaya jimlatan ta mutane gaba ɗayan su, in ka jimlata su za ka ga rayuwa gaba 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 kamar da gaske. Ko iko ne ko mulki ne, sai ka ga wani an yi yayinsa gaba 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 kamar ba shi ba ne, sai wata rana kuma sai ka ga ya tankware. Kila mutum ya ji labaru jiya Mubarak ya kife a kotu, an ce ana tuhuman shi da kisan kai, sai asibiti sai aka nuna hotonsa kuma yan shekarun baya wai ya je kaɗa ƙuri'a. Haba yadda ke tafiyan malam kawai yana jin kamar shi halicci Misrawa, yana wani tafiya irin na tinƙaho. To kuma wai daɗa wai yanzu wai yana kurkuku, har an sa mishi rigan fursunoni ja. Ko da gaske ne ban sani ba, amma dai duniya da yadda take kenan. Kaga shi yanzu sun mai hiju, kaga yanzu shi ainihin kad haja kaɗan kuma ba da jima zai zama hudam. Ya ratattake ba shi ba kaman ba a taɓa Mubarak, kaman ba a taɓa wani Fir'auna a Misra ya yi mulki shekara 30 ba da biyu ne ma ko 30 da 30 ne daidai ko, to kaman ba a taɓa yi ba, shi kenan kuma an gama. To haka ma duniya an kai giri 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 tana ta fuskanto kamalan ji tsoro ba za ta dawwama ba.
Yawa, to kaga darussa dangane da saukan ruwa da tsiro da girman tsiro yana da yawan gaske ga masu hankali. Inna fi zalika la dhikra li ulil albab. Masu hankali ko mene ya fuskanto sai suka ce kai, kar ka rudu, ba dawama yake. Yanzu yana nan sai ka ga ya koma kaman ba a taɓa yin shi ba, kaman ba a taɓa yin shi ba. To ka gani, to ga da sauran darussa da ke cikin wannan. Afa man sharaha Allah sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbi. Yanzu wanda Allah ya buɗe kirjinsa ga musulunci, shi yana cikin haske daga wajen ubangijinsa. Tambaya ce da amsa duk a kimshe. Yanzu wanda Allah ya buɗe ƙirjinsa, sharhu sadri mun ce shi buɗawa, don ana haka na ce ana ce shar kaman faɗaɗawa ne, kamar muke sharhi, kamar muke cewa sharhi shine a yalwata, kamar ga ai magana a dunkule sai ai mata sharhi, a faɗaɗa magana. To wanda yake shi ƙirjinsa aka faɗaɗa ƙirjin, wato yana ganin abu kenan da dukka, yana gane abin, yana mashi zurfin fahimta, shine an buɗe ƙirjin nasa kenan, yana fahimta kenan ga musulunci, yana gane addini, yana gane ina ya kamata ya sa gaba, yana bisa haske daga wajen ubangijin, wato yana cikin bayyana da hujja kenan da imaninsa, yana gane komi. To sai aka yi shiru da magana, amma mubtada ne wannan, khabar ɗinsa an share, wato mahazufi ne, amma ma'anansa a kimshe yake. Don haka ne ma da aka yi magana a gaba sai aka ɗora maganan akan habar mahazuf, sai aka ce fa wailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Kaga afa man sharaha Allahu sadrahu lil islami kaman huwa qasil qalbi kenan, ko ba lura? Yanzu zai daidai da wanda yake mai busasshen zuciya? Yanzu wanda zuciyarsa take buɗe yana fahimta, yana ganewa, kamar wanda yake da busasshen zuciya kenan, wanda shi kuma baya gane komai? Shine kabar da aka shafe. Ma'ana kalqasi qalba, afa man sharaha Allah sadrahu lil islam kalqasi qalba. Yanzu wanda Allah ya buɗe kirjinsa ga musulunci kamar wanda yake zuciyarsa busasshiya ce? Kaga wanda aka buɗe kirjinsa kamar rayayyen zuciya kenan, ɗanya wanda take fahimta, busasshiya wanda ba ta gane komai. Ma'ana idan Allah ta'ala ya san ikhlasi daga wajen bawan, ya san bawansa da gaske ke tsakani ga Allah, shi gaskiya yake biɗa dun yabi, yana son ya ga gaskiya ne dun yabi. Allah ya san wannan daga zuciyan bawa, kuma da ya gani sai gazgata ce wannan na kaga gaskiya, ya kuma ce Allah ka ƙara min shari'a. To irin wannan mai Allah ke masa? Sai ya ƙara buɗa masa, sai ya ƙara fahimta, saboda shi tsakani ga Allah yana neman gaskiya ne don yabi, sai Allah ya ƙara nuna masa gaskiya kuma ya ƙara shari'a. To ka haɗa shi da mai busasshiyar zuciya, shi kuma ba yana son ya ga gaskiya bi ba ne, yana son a gaya masa abin da ransa ke so. Shi yana son a ce abin da yake a kai shine addini sahihi, kuma shine hanyar shiga aljanna. Lafiya lau, yana fa barna ne fa, amma barnan da yake wai a ce shine daidai, kuma a ce shine babba, kai a ce shine wali, kai ma ba ka manta cikin waliyan ma. To in an ce haka nan to ya da in an ce ai kai kake addini na gaskiya, ba mu taba ganin mai faɗan gaskiya irin ka ba, alhali makarici ne, ya san makarici, ai dan dariyan tawalu, wai shi mutumin kirki ne, ai alhamdulillah da Allah ya ba mu kai dattijo waliyin Allah, kai ne akan gaskiya. To ya sai ya ji daɗi. To shi abin da yake so kenan. To kullun shi in yana bibiyan addini yana son ya ji an yi ce abin da yake shine daidai. Kasan da yawan mutanen da suka bace, abin da ya batar da su kenan, su suna son addini ya bi son ransu. To in ko gaskiya da bi son rai, ai komai ya wargaje. Ita ko gaskiya tana miƙe tsaye ne kyam, tana miƙe kyam. To wanda ya zama shi yana da ɗan gaskiya don ya bi ta, to shi Allah ke nuna ma gaskiya. Wanda ko ya ce shi yana neman ya duba ne ya ga wani wuri ne aka yabe shi aka ce abin da yake shine daidai. Da wata ibara, wane ne yake son addini ya biya masa bukatan, wa kuma yake son ya addini don Allah? Allah ai in ya so ya cuci maslahansa. Da wata ibara, wa ke yin addini don maslahan kansa, wa ke yin addini domin Allah? To Allah ta'ala in ya ga mai neman addini don maslahan kansa sai ya nuna masa shiriya, zai nuna masa, amma zai gane? Ba zai taɓa karɓa, saboda shi yana neman maslahan kansa ne, sai addinin ya biya masa buƙata yake daidai. Wanda suka yi gaba da annabi ai duk sun ga addinin ba zai biya musu maslahan kansu ba, wai su ne manya. Ala dole sai addinin ya zo ce su ne manya, ya tabbatar da su a mayantakansu.
To yayi daidai. Ko Fir'auna yayin da Musa ya zo, da ya zo ya ce masa ransa ya daɗe, ana ba shi yawan rai, ya ƙara mashi nasara. Allah ya aiko ya ce ya san yana mulki daidai, ya ci gaba, da ya ce duk a zo a saurari Musa, gashi ne yana faɗan gaskiya. To da ya zo ya ce masa hallaka ila an tazaka wa ahdiyaka ila rabbika fatasha, sai ya ce a a inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun, saboda bai zo da maslahan Fir'auna ba. Yawa, to ka gani, wanda Allah ta'ala ya buɗe ƙirjinsa yana ma'ana yana biɗan gaskiya yayi, to ya yi daidai da mai busasshen zuciya wanda shi kuma abin da yake so a sana ta kawai yake so. Ma'ana me amsan wannan? Sai an gaya maka daidai suke? Ba za su daidai. Ma'ana ya zama kamar wannan ina, sai ma'ana an sa ina ba za su zama daidai ba. Wannan yana biɗan gaskiya ne, don haka Allah yana nuna masa yana ƙara shirya. Wannan ko baya son gaskiya, kullum aka kawo gaskiya sai da bacewa. To sai aka yi magana gaba a ɗore akan wannan khabar ɗin da aka shafe, aka ce fa wailul lil qasiyati qulubuhum min dhikr. Bani ya tabbatar ma masu busassun zukata daga ambaton Allah. To duk wani mai taurin kai ga barin gaskiya, to wannan kamar busasshen tsauni ne, dutse, kamar dutse ne, ko kuma ma dabba da ake kiwo kamar saniya ko akuya. Saniya ko akuya an ba da misali da inda inhum kal bal hum kal inhum kal an bal hum adallu sabila. An ba da misali da an'am ne akalla wajen girmamawa gare su, sai aka ce musu kal an'am. Amma gaskiyar magana shine an'am sun fi su. Ita akuya ba abin da ya dame ta, kawai in ta ce shi kenan zance ya kare, ta sami abinci ta ci. Haka saniya ba abin da ya dame ta, ita dai kawai ta ci ta sha. Ko ana kora ta za a kai ta kwata ne a sharara mata wuka, in ta ga wani dan karmami za ka ga kawai ta kai tashi ham ham, ba abin da ya dame. To ita ba laifi take yi ba, haka take, haka Allah ya yi ta. Shi ta ba yi mata zuciyan fahimta ba, ita abin da take daidai da ita. To shi ko mutum ya zama kamar ita, to ai ta bi shi. To wato su tamkar sun bi kama da busassun zukata, busassun duwatsu wanda ke dama can ba a yi ana musu magana ba. Kamar yadda Allah ta yi cewa da ma a ce wannan alƙur'anin an magana da shi da duwatsu ne, ko an yi magana da matattu, wato amma kuma da masu hankali ake, amma suna ɗabi'a tamkar ana yi da duwatsu. Kai ga da ma dutse ne aka yi magana da shi, saboda shi Allah ra'aytu khashi'an mutasaddian min khashyati, dutsen da kaga ainihin yana kankan da kai, ya ma tsatsage saboda tsoron Allah. Amma dan adam sai ya je shiru kaman ba shi ake magana da. To zuciya ta riga ta bushe. Tun da za a tambaye ka wani abu ne fi tauri a cikin duk halittan Allah, amsa zuciya. Gaskiya ta fi kuma to saboda ainihin abin da aka ce an sauka kamar dutse zai tsatsage, amma zuciyar mutum na ji ya daram ya dai. Amma na kinaya ne ga tsagewan dutse, kinaya ne ga cewa inda dutse aka yi magana da dama ya ji, amma ga dan adam ana magana da shi. Saboda idan zuciyar nan ta yi tauri, ya zama mutum idanunsa ya bushe, baya ganin komai sai maslahan kansa, to ba fa ya gane komai, ba fa ya gane komai. Sai zaka ga mutane sun yi zamani da annabawa amma ba su amfana ba. Sun ga annabi din, amma kuma wasu su ala dole wasu annabin ya ce musu abin da sauran suke, ya zo ya gaishe su ya ce suna kan gaskiya. To abin da suke so kenan, to zai yiwu shikenan. Saboda haka sai a tafi aka nan, sai suka gaba da annabawa, amma su wasu ka kashe ma wasu annabawa. Qaswatul qalb, Allah ya ce mai qaswatul qalb, bushewar zuciya. Aka ainihin ana neman tsari a cikin mafura da yawa daga qaswatul qalb da jumudul ayn. Jumudul ayn yana daga cikin alamomin qaswatul qalb, bushewan idanu, ya zama ba mutum baya kuka. Rashin kuka yana da cikin alamomin bushewan zuciya. Domin ana gaya maka makoma da irin azabar lahira da irin su, kana kai kuma kana jin tsoron kar ka faɗa, to ya kamata ka koka, musamman kukan a kadaici, ba na gaban jama'a ko kuma wani wanda zai yi kuka ya jawo maka kukan ba. A ce kana karatu da daddare, sallah ko ba a cikin sallah ba, kana karanta alqur'ani, zuciyanka na tare da wannan, idanunka na shekar da hawaye, to alaman zuciyanka da rai. Amma zuciyan in ta bushe, to san ba za ka ji ko an yi magana sai ka ji kawai idanun nan kawai kema daga komi bai ba kawai ainihin da akwai wasu masura dangane da al'amarin kaswatul qalb nan a cikin Muhammad bin Yaqub al-Kulaini kenan, daga Ali bin Ibrahim, daga babansa, daga Naufali, daga Sukuni, daga Abi Abdullah alayhi salam ya ce: auha Allahu azza wa jalla ila Musa alayhi salam: ya Musa, la tafrah bi kasratil mal wa la tada dhikri ala kulli hal, fa inna kasratal mali tunsi dhunub, wa inna kasrata dhikri tuqsil qulub, wa inna tarka dhikri, astaghfirullah, wa inna tarka dhikri tuqsil qulub. Ba kasrafa tarka. A cikin wannan ruwayan Abi Abdullah alayhi salam yake cewa Allah ta'ala ya yi wahayi ga Musa alayhi salam, yana cewa: ya Musa, kar kai murna da yawan dukiya. Wannan kuma kamar yadda muka karanta wannan hidabi ga Musa, amma ana nufin waninsa, ko ba lura ba? Kar kai murna, kar kai riƙa farin ciki don kana da dukiya. Wala tada zikri ala kulli hal, kar ka manta da tunani a kowane hali, a kowane hali kake, da wadata ko da rashi, ka tuna Allah. Sai ya ce: fa inna kasratal mali tunsi dhunub, yawan dukiya yana mantar da zunubai. Wa inna tarka zikri yuqsil qulub, barin zikiri na kuma yana busar da zuciya. Kaga maganin bushewan zuciya shine zikirullah, a danyata zuciya da zikirullah, a raya ta da zikirullah. Ita zuciya tana rayuwa da ilmi ne da zikiri, ilmi da zikiri yawa su suke rayu, su ne abincin zuciya, su ne abincin ruhi. Kamar yadda abinci gangan jiki ke rayuwa da abinci da ruwa, to haka shi kuma ita kuma zuciya take rayuwa da zikiri da ilmi. Har wala yau daga Ali bin Ibrahim, shi ma a cikin wannan cikin tafsirin Qummi ne, shine ma Ali bin Ibrahim shine al-Qummi din, yake cewa ainihin ya kawo isnadin sa shi ma daga Abi Abdullah alaihi salam, ya ce qaswatul al-qaswatu war-riqatu min al-qalb, ya ce qaswa da riqa daga zuciya yake. Riqa shine akasin qaswa, qaswa bushewa, riqa kuma raushi, taushi. Idan zuciya tana da taushi, to sai ka ga ainihin tana iya tausayi, tana iya tausayi, har ma sai ka ga irin shi ne sai abu alamun shi akan ga zuciya in ta tausaya sai ka ga har ido ya nuna, sai ka ga ayyuka irin na tausayi. Riƙa kenan, raushi, tausayi, da tausayi da bushewa ɗabi'un zuciya kenan, ko dai ta yi taushi ko ta yi kaushi. Shine qawluhu ta'ala: fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. To bani ya tabbatar ma wai kalmar wailu kullun ka ji shi ainihin narko ne, kamar azaba ake nufi. Ana wani lokaci ana cewa wailu, idan mutum ya kira wailu kamar ya ce ya kai ce ne wayo, kamar a ce ainihin bani ko tir ko azaba, don ana cewa ma wailu wadi ne a jahannama, sunansa wailu, wato wanda suka shige za su yi ta kiran wailu kenan, za su kira wayo, kaman wailu, wailu kaman wayo ne yawa. To wayo ya tabbatar masa, wato azaba ya tabbatar masa, ya tabbatar masu wanda zukatan su suka bushe daga ambatan Allah, ba su zikiri. A cikin wani littafi da ake ce Rawdatu Wa'izin, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce, an ce ya karanta wannan aya: afa man sharaha Allah sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbi. Sai ce qala fa qala inna nura idza waqa fil qalbi infasaha lahu wan sharaha. Yace idan haske ya fada a zuciya, to sai zuciyan ta buɗa masa, sai hasken ya shiga. To in ya shiga kuma, shi kuma sai ya faɗaɗa. Qalu ya Rasulullah, fa hal lidhalika alamatun yu'rafu biha? Sai suka ce, to ya Rasulullah, akwai wata alama da za a san wannan, wato za mu iya ganewa wane ne wanda hasken nan ya shiga zuciyarsa ya faɗaɗa ta, za mu iya ganewa? Fa hal zalika alamatun yu'rafu biha? Qala at-tajafi an daril gurur wal inabata ila daril khulud wal istidad lil maut qabla nuzuli. Sai manzo Allah ya ce waɗannan uku: at-tajafi an daril gurur, nisantan gidan rudu, wal inabata ila daril khulud, da karkata ya zuwa gidan dawwama, wal istidad lil maut qabla nuzuli, da tanadin mutuwa kafin saukarta. Waɗannan alamomi uku kenan. In ka ga mutum inda har wannan haske Ya shiga zuciyar mutum ya faɗaɗa, afa man sharaha Allah sadrahu lil islam kenan. In dai har wannan ne, to zaka ga cewa lalle ya nisanci duniya, ya karkata zuwa lahira makoma, sannan kuma yana tanadin mutuwa. Shi masuri wannan addu'a ne, Allahumma rzuqna tajafi an darar gurur wal inabata ila darar khulud wal istidada lil maut qabla hulul al faut ko qabla an yanzila bi. A cikin masuri ko wani dare a cikin watan Ramadan, ina tsammanin daren 27 ne, wanda aka ce Imam Zainul Abidin tun farkon daren har ƙarshe wannan addu'an kawai ke, tun farkon daren har ƙarshe yana ta ce Allahumma rzuqna tajafi an darar gurur wal inabata ila darar khulud wal istidad lil maut qabla hulul al faut, da tana mutuwa kafin saukan kubucewa, kafin ko qabla an yanzila bi, kafin ya sauka mai, kafin mutuwa ta sauka ke. To kaga alaman, wato alaman haske ya shiga zuciyar mutum, itimami da lahira da nisantan duniya da tanajin mutuwa. Kaga yana ta kafa kafa, yana tantarin inda za shi ne. Ajaban kan al'amar, dangane da al'amarin mutum, da ainihin ya rage saura kaɗan ya tafiya, kamar za shi hajji misali, da in ka gan shi, in ka ji, zaka ga komai yana ta shirye shi, yana kintse kintse ne. Kuma inda a can hajjin ne ana shirin za a dawo an gama, zaka ga duk kintse kintsen dawowa yake. Ajaban kan al'amarin mutum, in zai tafiya ya kake ganin sa? Ko an ba da hutu, dan makaranta yana hostel, zai tafi hutu, ya ka gani? Zaka ga yana gyaggyara, yana goge sabon, yana goge zanin gado ne na makaranta dan ya shimfiɗa. Yana nan zaka ga kinkin tsaka ya ajije yana ta shiri. Ajibu dangane da al'amarin mutum, in zai tafiya yana shiri. Ga tafiyan da ake ba a dawo, an tafi kenan. Wanne ne aula da ya sami shi? Kuma gashi kun baka san ranar tafiyan ba. Da ma an ce rana kaza ne zaka mutu, sai ka ce to yanzu bari in bari dan anjima na kin, tunda an ce ba yanzu ne zan mutu. Kaga idan an ce maka sai gobe ne, sai ka kinkin a in dare yayi kenan. Kuma an ce inda da dare ma ƙarfe kaza ne, sai ka kafin lokacin sai kai shiri kenan ko. To wannan ka sani ajibi dangane da al'amarin dan adam. To alaman dai wannan shigan hasken kenan. Harula a cikin tafsirin Kummi ya ce nazala fi amirul mu'minin alayhi salam, afa man sharaha Allah sadrahu lil islam din kenan. Amma suna cewa ta sauka ne dangane da Hamza da Ali, abin da ya biyo baya kuma ta sauka dangane da Abu Lahab. Wannan a wasu rayoyi suna cewa afa man sharaha Allah sadrahu lil islam, sai suka ce Hamza da Ali ne. Wa wailul lil qasiyati qulubuhum suka ce Abu Lahab ne da ƴaƴansa. Wato kenan qaswatul qalb min dhikrillah ya fi tsanani akan a ce ma baya zikir, domin rashin zikirinsa sakamako ne na bushewan zuciya. Ko ba ga wasu raka sai aka ce bani ya tabbatar ma wanda zukatansu suka bushe daga ambaton Allah. Wailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Sannan Allah ta'ala ya ce kuma a gaba, ulaika fi dalalin mubin, waɗannan suna cikin bata mabayyani. Su ci gaban magana, wato waɗanda zukatan suka bushe daga ambaton Allah. Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan mathaniya تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. Allah ya saukar da mafi kyawun zance, Alqur'ani kenan. Littafi da ya kira shi mutashabi, kitaban mutashabi, shine wannan Alqur'ani. Littafi mutashabi, wato mutashabi mai kama da juna, wayansu wurare sun yi kama da wayansu. Mutashabi nan ya ce ainihin mabniyun wa muhtawiyun, la hafuta wala tanafura baina ma'anihi la'annaha min ladun hakimin khabir. Mutashabi abin ma'anar shi yayi kama da juna, wannan ɓangaren ya kama da wannan, duk gaba ɗayansa. Alqur'ani yana da wata sifa ta sa kan karatunsa ya bambanta da kowane irin karatu. Idan mutum ya saba jin Alqur'ani, ko bai haddace Alqur'ani ba, ya saba jin Alqur'ani, idan ana yin waƙe ko ana karanta huɗuba ko nasar ko wani kirari ko wani abin nan, ya san ba Alqur'ani ba, don yana da lugansa daban, Alqur'ani na da lugansa daban, wato shi ya bambanta da sauran zantuka kenan. Sannan kuma wani ɓangare na sai kama da wani ɓangare, shi yasa ya zama irinsa ɗaya ne, salonsa ɗaya ne, shine mutashabi, mai kama da juna ke. Sannan kuma sai ce mashi wani sifa na Alqur'ani masani. Masani, ma'anan masani abin nunnunkawa, daga isna, isna abu biyu, wato abin da aka rubanya. An kira Fatiha sab'ul masani saboda yawan Karanta Fatiha da ake ayoyi bakwai wanda ake yawan maimaita su, masani wanda yake samun maimaituwa yana nunku, mutashabi mai kama da juna, masani mai maimaituwa. To har wala kuma shi har wala alqur'ani yana har wala an ba da fassarar masani mai biyu dantuwa, ma'ana yakan kawo abu biyu, wato idan ya kawo hukumce hukumcensa da wa'azozinsa a biyu dance, a bibbiyu kenan, sai ya gwama tsakanin amr da nahai, umurni da hani, wa'ad wal wa'id, alƙawari wato na sakamako kenan kyakkyawa na lada, da wa'id narko ga da cewa za a yi uquba kenan, da kuma kufur wal iman, da jannatu wan nar, ya magana dangane da kafirci da imani da kuma aljanna da wuta da wato wa'annan kowane abu da kishiyansa, masani kenan, an wato an biyu ɗanta abubuwan da aka faɗa. Wani shi ma wannan ɗabi'an alƙur'ani ne, duk inda kaga wannan ɓangaren sai kuma faɗi wannan ɓangaren. Duk kowane majmu'a ka ɗauka na ayoyin alƙur'ani ka karanta, to sai ka ji an tunatar da kai kyakkyawan sakamakon wanda suka yi aikin kirki da kuma mummunan ukuba ga wanda suka yi mummunan aiki. Ba inda za ka karanta alƙur'ani baka ga wannan. In ka ji an ce an yi magana dangane da imani, za ka ji an yi magana dangane da kafirci. In ka ji an yi magana dangane da aljanna, za ka ji an yi dangane da wuta. In ka ji an yi magana da mutane dangane da mutanen kirki, za ka an yi magana dangane da waɗanda suke ba mutanen kirki. Wa haka ba haka abin yake. To kaga shi ma wannan wani fassara ne na masani, an biyu dan tashi kenan, an biyu dan tashi. Akwai masu karatun alkur'ani da su tsan yago wani ɓangare su karanta a sallah, sai su karanta wajen daɗi na aljanna, shikenan sai su yi ruku. To amma in aka lura, in ma dai sun tsallake inda aka ba da labarin ukuba, ko kuma nan gaba wajen batun ukuban sai suka yanke shi, dun dai haka yake tare, kuma lalle haka yake da mana. Baka ganin ma da aka faɗi sharhi sadar ba, afa man shara lahu sadrahu lil islami, ko da yake an ɓoye khabar din, ma'ana kal qasi qalbahu, sai aka ce fa wailul lil qasiyati qulubuhum. Kaga su ne akasin alladina sharaha Allah sudurahum kenan. Haka to haka nan zaka ga ainihin alqur'ani ɗabi'ansa kenan, masani, abin biyu dantawa ko abin nunnunkawa. Yawa mutashabi kamar ce yana yushbihu ba'dahu ba'da fil ijazi wa ta'ajub wa ta'ajub an-nazmi wa sihhati al-ma'na wa dalalati ala al-manafi al-ama. Yawa wannan wata fasara kenan cewa shi mutashabi mai kama, wato mai kama da juna, wani ɓangare ya kama da wani a wajen gagaruwansa da a zo da misalinsa, wato ya bambanta da kowane littafi, da kuma abubuwan ban al'ajibinsa da tsarinsa mai ban al'ajibi da ingancin ma'ana da hujjoji masu amfani da sauransu da sauransu. To masani kuma ma'ana ko ma'ana an maimaita ko an biyu ɗanta, domin ana kiran masani haka nan, abinda aka masani kamar saboda masani wanda ake ta maimaitawa ne, saboda kullum muna karanta suratul Fatiha akalla a raka'o'i na farali guda 17 a salloli, sannan kuma a nafiloli ana yi duk raka'a lazim ne a sallar nafila a karanta Fatiha. Na'am, a cikin sallar da ta wuce raka'a biyu ana cewa raka'an ƙarshe ta ƙarshe ta magariba da biyun ƙarshe na salloli masu raka'a huɗu huɗu, an ce kana da zaɓi imma karanta suratul Fatiha ko kuma kai zikiri, babban zikiri, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kana da zaɓi tsakanin Fatiha da zikiri. To amma a su raka'o'i biyun farko lazim ne a karanta Fatiha. To saboda haka ana yawan maimaita shi, sai yasa aka ce mishi sab'ul masani. Kaga masani a nan ba yana nufin abin biyu dantawa ba ne, ba daga biyu ne ba, abin nunnunkawa yake nufi, ana ta maimaita shi, ma'anan masani kenan. To kuma masani kan zo da ma'anan biyu dantawa, an maishe shi biyu, kamar yadda ya ba da misali a nan na cewa an maganin imani da kafirci, aljanna da wuta, bushewan zuciya da taushin zuciya da sauransu da sauransu. Ko to akwai ma'anan ana maimaitawa a shi ma ainihin masani ana ta maimaitawa a ainihin a wurare daban-daban, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wala qad darabna lin-nas fi hadha al-qur'ani min kulli masalin la'allahum yatadhakkarun. Mun ba da duk misalai a wannan alqur'ani, duk mutane to su ma'ana an maimaita, an maimaita, an maimaita, an maimaita, domin al'adar mutum in ana maimaita mashi abu yakan zauna, idan ko aka faɗa mashi sau ɗaya shi kenan sai ya manta. Saboda haka ainihin biyu ɗan tashi ɗin, maimaita shi ɗin, kowane majmu'a na alqur'ani ka karanta Sai ka ga abin da ka karanta baya ya dawo. Da ainihin za a inda aka yi magana abu ba za a sake maimaita shi ba, sai shikenan an wuce shikenan. Wani magana ne baka gani Alkur'ani ka sake ganin shi a wani wuri ba? Kamar misali kissan halittan Adam da umartan Iblis da ya masa sujada da kin da yayi, za ka gan shi a nan, ka gan shi a can, ka gan shi a can, ka gan shi a can. To da a ce an ba da shi ne kamar yadda wasu littattafai da suka ce littafi ne saukakke, ko da mafi yawanci suka rubuta, suka kawo babin da suka ce mafarawa, Genesis, aka ba da labarin halittar sama da ƙasa da Adam da sauransu, ba a sake komawa ta kan wannan ba, an gama sauran kuma sai wani labarin kuma daban. A tarihi in ana yin haka nan, in aka maimaita aka maimaita, zai zama ma ya gundure ka ne. Amma shi Alkur'ani sai zama shi ba ka ba ne, ana ta maimaita amma kuma bai taɓa gunduran ku ba. To hikima irin na Allah ta'ala, dun yayi shi ne dun ya zama littafi da za a riƙa karantawa. Shi yasa ma ake ce mashi Qur'ani. Ma'anan Qur'ani sha karatu, wanda ake ta maimaita karanta shi. Kowane majmu'a ka ɗauka sai ka samu waɗannan abubuwa, tashabo ɗin nan da tasniya ɗin, sai ka samu wani ɓangare ya kama da wani wuri, sai kuma ka sami an maimaita maka abin da aka sake faɗa maka. Wala qad darabna linnas fi hadha alquran min kulli masal. Misalan suna zuwa daban-daban ne, salo salo, ko dai sasu a su, domin da an gaya maka sau ɗaya kawai aka wuce shi kenan, sai mutum ya manta. To sai kuma har Allah ta'ala ya ba da wannan sifan alqur'ani, ya ce kuma taksha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Shi wannan littafin ke taksha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, zuka ainihin fatun juludi, fatun waɗanda suke tsoron ubangijin sai su takura, fata sai ta takura, wato fatun su sukan takura in ana karanta alqur'ani. Wato idan tasirin abu a zuciya yakan sa jiki ya ji, kamar yadda muka san cewa mutum ya firgita akan ga alama a idonsa da ganinsa da sauransu, za ka jikinsa ma har ya riƙa kaduwa kar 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 kar. Wani lokaci kuma ainihin idan wani abu ko ya bashi tsoro ko kuma ya bashi kyama ko wani abin nan, sai ma a ga ma ainihin gashin jikinsa ma ya ɗago daidai tushen gashin ya ɗago haka. To tasiri ne na zuciya wanda yakan taɓi jiki. To su masu wanda suke jin tsoron Ubangiji in suka karanta Alkur'ani, tsoronsu na zukata sai ta sanya ma hatta fatansu sai ya takura, sai wani tsokewa, sai su ji abin a jikinsu sosai. Taksha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum kenan, ma ainihin fatun waɗanda ke tsoron ubangijinsu sai su takura. Thumma talinu juluduhum, sannan kuma fatunsu su tausasa, sai kuma su yi taushi, wa qulubuhum, da zukatan su ma su yi taushi, ila dhikrillah, ya zuwa tuna Allah. In mutum ya karanta Alqur'ani sai kuma sai zuci, asalin abin daga zuciya ne, tasirin abin da yake karanta ko ake karanta masa yake ji, sai ta sa ainihin zuciyarsa ya tafi ga abin da ake faɗa, sai ainihin zuciyarsa ta ɗauka, sai ta taushi, sai har jijiyansa su ɗauka, fatun su ɗauka, sai ga ya takura, duk ya koma. Idan ana faɗin ana gasa mutum a wuta, sai ga kamar shi aka wurga, sai ka ga duk jikin shi ya kaɗa, har sai ka ga hawaye yana gangaro daga idanuwansa, har ma wani lokaci sai a ji murya ma ta fito, ko da kuka ko da wani abu. To haka, to irin wannan, zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Wannan shiriyan Allah ne da yake shirya da wanda ya ga dama da shi, wanda Allah ya so da irin wannan shiriya ce ga shirya da shi, ga cewa an karanta Alqur'ani ɗin nan, wannan kaga ko wannan ci gaban magana akan afaman sharaha Allah sadrahu lil islam kenan. Kaga wanda zukatan su suka buɗaɗa kenan, wanda wannan hasken nan kamar yadda karanta hadisi da manzo Allah ke cewa haske ne in aka saka a zuciya sai ya faɗaɗa. To suka ce akwai alama, ya ce eh, nisantan duniya da karkata ya zuwa lahira da tanadin mutuwa. To irin waɗannan mutanen su ne in suka karanta Alkur'ani ko aka karanta musu, zukatansu kan girida, sukan tausasa, fatunsu ma sai su amsa, sannan sai su daɗa tausasa su koma ga zikirin Allah. Wa man yudlillahu fa ma lahu min had, wanda ko Allah ya batar ba shi da mai shirya shi. Kuma wannan shi Alqur'ani aka karanta shi kuma maimakon ya samu wannan takuran sai ga bai ji komai ba, komai ba zai ji ba, sai garau kawai. In an karanta labarin za a azabta mutane a wuta sai ga gan shi garau, amma dai shi baya ganin shi za a azabta shi, ko kuma yana ganin ma ba wuta, ko kuma bai dame shi ba dai, saboda ainihin miyagun ayyukan da yake aikatawa kuma sun sa zukata daɗa kuma sun bushe, ko kuma shi ba abin da ya dame shi, addini don amfanin shi ya biya Mishi buƙata. Saboda haka shi ba zuciyarsa ba ta takura, ba fatansa kai, fatansa ba ta takura, zuciyarsa kuma ba ta taushi. Wannan mai busasshen zuciya ke. Dangane da wannan akwai yan su ruwayoyi dangane da wannan a cikin tafsirin Majma na Dabrasi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi yana cewa idza sharra jildul abdi min khashyatillah tatahata anhu dhunubahu kama tuhatu an shajaratil yabis. Yace idan fatan bawa ta takura saboda tsoron Allah, to zunubansa kan sassarayo kamar yadda ganye na itaciya kan sarayo in ta bushe. Kun san idan itaciya ta bushe kamar da kaka sai ta zuzubar da ganye. To haka ne idan fatan bawa ta takura saboda tsoron Allah, to sai ta kaɗar da zunubansa duk. Kama ta hata an shajaratul yabisati waraquha, na tsallake waraquha, kamar yadda ainihin itaciya busasshiya ta kan watsar da ganyenta busassu. To haka nan in fatan bawa ta takura saboda tsoron Allah, sai Allah ya kare ya tsare da zunubinsa. Kaga wato kenan tsoron Allah ma'ana wannan kenan tsaro aka yi, wato ma'ana Allah ta'ala in ya ga wannan daga bawansa sai ya share masa zunubansa. Ma'ana kenan ko ba lura ba, sai ya share in ya ga cewa shi wannan ya tsorata, yana tsoron ubangijinsa har fatansa ta amsa, to sai a zubar masa da zunubansa. Ma'ana wanda aka rubuta sai a share ke. Sannan akwai wani ruwaya nan da ya kawo a cikin Burhan na kasan duk lokacin da aka yi magana sai mutane su sa zarbabi a cikin Kulaini Kafi kenan, daga ya ce daga da yawa daga cikin malamanmu, daga Sahal bin Ziyad, daga Yaqub, ga sunan abin nan isnadin na da tsawo ya zuwa Jabir daga Abi Ja'far alayhi salam, yana ya ce shi abu ya ce Jabir kenan, sai na ce qultu, na ce ma Abu Ja'far: inna qauman idza dhakaru shay'an min al-Qur'ani aw huddithu bihi sa'iqa ahaduhum hatta yura anna ahadahum law qut'a yadahu wa rijlahu lam yash'ur bi dhalik. Nace mutane suna magana dangane da wannan, dangane da Alqur'ani, suna cewa wasu in suka tuna Alqur'ani ko ma'ana suka karanta shi ko aka karanta da su, ɗayan su yakan suma har ma suman ta kai ma in ma abin a gutsar hannunsa ne ko kafansa baya. Fa qala subhanallah, sai Abu Ja'far alaihi salam ce sai ce subhanallah, zalika min shaytani ma bi hadha nu'itu. Yace wannan daga shaytan ne, ba da wannan aka sifata su ba. Innama huwa lin war riqatu wad dam'atu wal waja. Yawa, wannan shi abin nufi a nan shine allayin taushi, war riqa shi ma dai taushi din ne, wadam'a hawaye, wal wajal da tsoro. Yawa, kun san wani ana tafsiri sai a kawo kuma abin da kuma maimakon ma a yawa azabtar da mutane sam sai zama ba wanda ya wasu. Wani ta ji wani ke gama wai a wani wuri ne aka karanta Alqur'ani, kawai ana karatu wasu suka kawai suka haka kawai sai aka ga mutum 70 duk sun mutu. Karatun ya ya sa sun mutu. Don Allah mene amfanin wannan karatu in za a mutu ne? An saukar da Alqur'ani a karanta a mutu? Ana son ka wa'azu ne ka aikin kirki, ina amfanin ka mutu kuma? Da Allah yaushe kuma zaka zauna ka aikin kirki? Wannan maimakon ya zama wa'azi sai a nuna maka kamar ana magana da waɗansu mutane ne wanda ba su a yanzu, ba irin mu ba ne, kamar ba da kai ake masu shi. Ai wasu mutanen idan Alqur'ani ya shige su malam sai su shiga jazba, a gutsar hannunsu da kafansu duk ba su ma sani ba. Sai Abu Ja'far ce subhanallah, ba wannan ake nufi ba. Wannan abin da ake nufi shine zuciyanka ta yi taushi, zuciyan jikinka ya taushi, ka ji tsoro, ka yi hawaye. Yawa, to shine ake so. Sannan kuma kaga zaka zabura yanzu a zikirin kenan. Kaga yanzu wanda ainihin Alqur'ani ya wannan tasirin a jikinsa, za mu ga ya bar zunubi, za mu ga ya gabata ya zuwa ga aikin alkhairi. Idan yana wani aikin laifi ne ya ji an faɗi horon wanda ya wannan laifin, sai ya firgita, sai ya shiga kuka, to zai sake wannan laifi, zai bari ke. Sannan yanzu kuma yanzu zai daina zikiri, zai ta zikiri ke. Wannan shine manufa. Wa illa iyaka. Amma a ce wai ka suma ne ma baka san inda kake ba, ka shiga jazba. Wani jazba ma na ƙarya ne, ainihin kawai wani sai ya faɗi wai shi ya shiga jazba. In aka ɗauke shi za a bi ta fanka, ya ce a yi hankali kada fanka ya kama shi. To ainihin ka ji tsoro shine ba wai kawai ainihin ba ainihin kai kamar Ka zama ka shiga wani hali ba. In aka baka labarin wa'annan mutanen, kamar wanda ke cewa mutum 70 suka mutu, ce don Allah mene amfanin karatu? Ai wallahi ina za mu riƙa karatu mutane na mutuwa, gara mu bai, saboda ba an yi saukar da Alqur'ani ne domin a karanta a mutu. An ka saukar da Alqur'ani ne domin a karanta a shirya, a rayu a rayuwar duniya, amma ya aikin da Allah ke so, ko ba shine manufa ba? Ya shirye da mutane don su yi aikin kirki. To amma duk in aka mutu kuma mene amfanin shi kenan? Ko wato kaga irin wannan aka karanta ma sai ka ce ko wannan sai wannan ana yin magana dangane da wa'ansu bayi ne ba irin mu ba, kaga bai amfani ka ba kenan. Kuma ya ce wannan ruwaya har wala an samo ta wata hanya daga Abi Ali al-Ash'ari da ya kawo wani isnadin har wala dai daga Jabir daga Abi Ja'far alayhi salam, shigen irin wannan. To wannan don maganin kada mutum ya je ci yawa, ai kaji irin wannan ne ake nufi, da waɗansu bayi kenan ake magana, ba da mu ba, waɗanda suke kawai in ma suka ji an karanta masu Alkur'ani sai su mutu. To me na'am, tana iya mutum ya firgita a wani zamani ya zama ya tasiri a kansa, amma ba shi ake nufi, ko ba lura ba. Ba ka ji an ce summa talidul juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah ba? Yawa, amma aka ce in summa ya mutu na fa, ai kaga shi ba wani aka ce yana karatu ya karanta fa idza nuqira fil naqur, sai kansa wai fashe, wai sai kan ya fashe, yana liman kawai sai aka ga kwanyan kawai ya bazu kawai, mamu kowa ya sami rabon shi na kwanya, kan liman ta fashe. To don Allah wannan da Allah mene amfani wannan in kawo kan limamai suna farfashewa? Saboda Allah wani wa'azi kuma za mu ji? Ai kaga ma ba za ka zama liman mutum da ma kanka fashewa zai. Ya kamata a karanta Alqur'ani a amfana da shi ne, ba a kawo mishi sharhin da ba zai amfane mu ba. Ya kamata ka fahimci cewa abin da ake nufi a nan shine ka ji tsoron Allah, kai hawaye, zuciyanka ya kada, jikinka ya amsa, ka zabura, ka ci ka ƙara kaini wajen zikirullah. Wannan shine maqsud. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, dhalika hudallahi yahdi man yasha, dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha, wa man yudlil fama lahu min had. Afa man yattaqi bi wajhihi su'a al'adab yawm al-qiyamah wa waylun lil qasiyati qulubuhum min dhikr, wa waylun lil ladhina na koma ba. Afa man yattaqi bi wajhihi su'a al'adab yawm al-qiyamah, shi ma magana ce irin shigen ta baya wanda ainihin aka kawo mubtada aka shafa khabar. Amma dangane da wannan abin da makaranta na yi mana tsallake a nan dangane da abin da wannan mai sharhin Ibn Mughni ya kawo wata magana dangane summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, yake cewa ainihin mafi yalwan tafsirin wannan aya shine faɗin Amir Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam a sifan muttaqi cikin Nahjul Balaga. Da sannu za mu kawo kan wannan. Akwai inda wani ya tambaye shi sifilana al-muttaqin, ya ce mashi afwa don ya ce a ya dai dun suka dunga matsawa ya sifanta masu masu takawa, ya ce a'a, su dai bari, saboda ka san abin da kar ko roki ga maka abin da ba za ka iya ba. To sai ya sifanta masu takawa din. Daga cikin jimlan abin da ya faɗi ga wani jimla kwara ɗaya rak wanda ya ce wannan shine mafi sharhin wannan thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, shine faɗin Amirul Mu'minin: fahum wal jannatu kaman ra'aha fahum fiha mun'amun. Su masu takawa muttaqin dangane da aljanna kamar wanda ya ga aljanna ne yana cikin ta, kamar suna cikin ta ne suna jin daɗi. Wato in suna karanta Alqur'ani suka zo wajen daɗin aljanna, su masu takawa za su sawwala kansu ga su ma aljanna ma suna jin ni'ima. Wahum wan naru kamar ra'aha fahum fiha mu'azzabu. Kuma su dangane da wuta kamar wanda suka ga wuta ne suna ciki suna shan wahala, suna shan azaba. To wannan sifan muttaqin ce. Wato idan kana karanta ayan azaba, kar ka ɗauka ba kai ne za a azabta ba, sai ka sawwala kai ne kake wuta din, kuma gashi ana gasa ka. To lalle zaka ji tasirin sa a zuciya. To su masu takwa sifan su. In kuma aka zo ayan rahama, sai ka sawwala kai ne kake wannan janna da har kai sai ka wani basha, gashi nan ka shiga ma aljanna ma gashi nan kana ma morewa, kaga tsaf. In kuma ka zo wuta zaka ɗauka kai ne saboda laifinka, kuma in ka zo aljanna sai ka ce kai ne kana fata Allah zai maka rahama ka shiga. To haka nan sifan muttaqin yake. Saboda haka sifan su dangane da aljanna kamar suna cikin aljanna ne suna jin daɗi, dangane da wuta kamar kana sunan wutan ne ana gasa su. To afa man yattaqi bi wajhi su al'azab shine na shiga na koma kuma baya da bayani. Yanzu wanda ke neman kautar da fuskansa daga azaba yana ƙoƙari ya taqi taqwa, wato yana neman ya kare fuskansa ke. Don an Tabarsi a tafsirin yana cewa yattaqi a nan Ma'anansa yastaqbilu ne, domin kuwa shi dan wuta ana ɗaura hannuwansa, saboda haka ba zai iya kare fuskarsa ba daga wuta. Bisa al'ada yanzu da wani abu zai zo, ko da mangari za a kawo maka, mun ya kawo wani ya kawo hannu zai mare ka, mai zaka yi? A guje zaka kawo hannunka ka kare. Ko da ko wani ƙwaro ne ka ga ya nufo zai shiga maka ido, nan da nan zaka runtse ido ka kawo kuma hannu kana neman ka kare. To sai shi dan wutan aka zo ana hura wuta, kamar yadda ai masu walda suke danna abin walda din nasu yana fitowa da harshen wuta, suna doda nama ƙarfe. To in mala'ika mai gasa fuska ya zo da shi yana kona fuskan dan wuta, to ya shi ba zai iya kawo hannu ya kare fuskan ba, saboda an ɗaura hannuwa. Saboda haka yanzu sai ce to in ya taƙi, ma'ana kawai yana so ya kare amma ba zai ya kare ba, wato sai ce yana fuskantar azaban, domin ba zai yi dan wuta ya iya kai hannu ya kare fuskansa. Ko ya zubillah, Allah kiyashe mu. Yace ne ce kaga ma'ana annal insana yattaqi darar bi yadihi, walakin alladhi fi an-nar maghlul al yadaini fa yadtarru an yattaqi an-nar bi wajhi. Sai a tilasta mashi ƙoƙarin kare wuta da fuskansa. Domin nan me aka ce? Afa man yattaqi bi wajhihi, da me ake kare, da me mutum yake kare kansa? Da hannu. To amma shi tun da fuskan ya fuskanci wuta, sai aka ce afa man yattaqi bi wajhi, mai neman kare wuta da fuskansa, saboda fuskan na fuskantar wutan ne. Da mene zai kare fuska? Da fuska din. Yattaqi bi wajhi, yana neman ya kare wuta da fuskansa, saboda ba shi da hannu, ballantana ya kawo hannu. Sarki Allah sauƙi. To kaga yanzu nan muka ce sifatul muttaqina su ne in ana sifata musu wuta, su suna jin su ne ake ma wannan azaba, shi yasa kuma sukan ji tsoro. Amma ga falallu, in ana maganan wuta sai su ga wasu ne za su shiga ba su ba. In ana magana aljanna sai su basha da baki, su ne kawai za su shiga. Wannan ba za ka taɓa wasu ban kana da wannan sifa. In an karanta labarin aljanna ka sa rai za ka shiga, in an ka faɗi labarin wuta ka ji tsoron za ka shiga. To haka ne ya kamata, ba ka ji cewa kai ba za ka shiga wuta ba sam sam sam, waɗansu ne za su shiga wuta. Amma sai ga wani aka rana karanta labarin wuta ana dariya, wai ba su ne su. To ko da ma wani da shiga sai kai dariya, to balantana ka aminta cewa ba kai ne za ka shiga ba, wani garanti kake da shi? To sai ce yanzu mai neman ya kare fuskansa daga wuta, amma da me zai kare fuskan nasa? Bi wajhihi, da fuskansa. Yana neman ya kare kansa da fuskansa daga wuta. An fuskanci su ya wuta, ya fuskanci wutan, me zai ƙoƙari yayi? Ya kautar da fuskan, tunda bai da abin da zai kare kansa da shi, tunda bai da hannu. To shi ma wannan har wala yau an ɓoye habar din mahzufi, afa man yattaqi bi wajhihi su al'azabi, sai aka shiru. Yanzu wanda ke neman ya kare fuskansa daga wuta, me ya cikon magana? Yanzu ya yi daidai da mutumin kirki wanda ke cikin rahamar Allah? Ma'ana kenan ko ba kawo ba, to shi irin wannan maganan ya wadata. Wakila lidhalimin dhuqu ma kuntum taksibun, sai a ce da azzalumai ku ɗanɗani abin da kuka kasance kuna aikatawa. Nan ya kawo ya ce abin da aka yi hasbi aka shafe kaman huwa aminun minhu, da shine habar mahzuf, fa hudiba al-habar kama hudiba fi nadhairi, kama iri irin wayannan duk an shafe habar din, aka kawo mubtada sai ai shiru, amma habar din sa kimsashe ne a ciki. Yau da kullum muna magana, dilalatul kalam yana sa mu takaita abubuwa da dama. Alqur'ani kuma yana da nasa salo, kamar da yana da lugha ɗinsa, ya bambanta da kowane irin littafi a duniya. Saboda haka a lokacin afa man yattaqi bi wajhihi su al'azabi yawmal qiyama ya wadatar, kai kuma sai ka kaddara abin da ake nufi yanzu ya zama kaman huwa aminun minhu min al'azab kenan, yana cikin ni'ima a aljanna, sai daidai. Aka ce ma azzalumai ku ɗanɗani abin da kuka kasance kuna aikatawa. To yanzu sai a lokacin da yake ƙoƙarin ya kare kansa ba zai kuma iya karewa ba, sai a ce masa to ai abin da ka ja ma kanka ne, abin da ka ja ma kanka ne wannan azaban, da ka yi abin da aka ce ka yi, ka bar abin da aka hana ka, da ma baka shigo ba, da kana nan a cikin aminci. Maimakon yanzu kana ƙoƙarin ka kare kanka, baka da abin da zaka kare kanka da shi illa kai ƙoƙarin ka kautar da fuskanka. To fuska ko ina za ta kauce ma azaba, alhali wutan gata nan ta fuskanci fuska din, an ɗoɗana yana ci. Ka ko ya kautar da fuskan, ya kautar Duk da haka zai kona. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwil wujuh bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa. Aini aka ce idan yan wuta idan suka ci abinci sai sun shekaru suna kururuwa a basu ruwa, saboda masifan da suke samu na abincin da suka ci, saboda yana ta musu masifa a ciki, yana ta tsunguli. To sai su nemi su sha ruwa domin ya su ji sauƙin wahalar zafin abin da suka ci. To sai a ba su gudunmuwa ruwa, za su ce gudunmuwa ruwa, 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 sai an ƙyale su sun daɗe suna ihun ruwa, sannan sai a kawo ruwa. To shi kuma ruwan in suka kusanto da shi da fuskan, sai fuskan ta ƙone saboda ruwan tafarfasashe ne, kamar kalmuhuli, kamar wanda an ce kamar mai ne, kamar ka ce baƙin mai an tafasa shi, in aka fuskanto shi da fuska sai tururin shi kawai ya ƙona fuska. To amma zai sha saboda masifan da yake samu a ciki. To kuma in ya sha sai ga ashe ƙarin masifa yake, kuma ba wanda zai ji tausayin, sai kuma a zuba mashi ruwan zafi aka, sannan a ce mashi zuq innaka antal azizul karim. Sai a ce ɗanɗana, a yi mashi kalma irin na girmamawa amma da izgili, a ce kai ne babban mutum. Sannan ma kuma sai a yi masa dariya, sannan kuma ya rasa mai jin tausayinsa. To yanzu ya kasance kamar wanda yake cikin aminci daga wannan, ma'ana ba za su yi daidai. Sai a ce masa su to ai abin da kai aikata ne, abin da shi ne kake gani yanzu. Kazzaba alladhina min qablihim fa atahum al'azabu min haythu la yash'urun. Waɗanda suka gabace su, su ma sun ƙaryata. Wannan hidabi da ga Qurayshawa, kafiran Makka a lokacin saukan wannan Alqur'ani. Wannan annabi yana kiransu ga abin da shi ne tsiran su, duniyansu da lahiransu, su kuma suna ƙi, suna ganin kaman ya zo ne da abin da shi zai sami ɗaukaka shi da mutanen gidansu. Su kuma suna gaba da abin, suna ganin kada su zo su bi ya zo ya samu wannan ɗaukaka. To sai suna zagon ƙasa, suna ƙoƙarin su tabbatar da cewa shi wannan annabi bai sami nasara ba, da'awansa ba ta sami nasara ba, ba sami karɓuwa ba, addinin bai kafu ba. Sai aka ce to ai wasu ire-iren su ma sun yi irin wannan abin da suke. Kazzaba alladhina min qablihim, wanda suka wuce kafin su sun ƙaryata annabawan da aka tura musu. To fa atahum al'azabu min haythu la yash'urun, sai azaba ta zo musu ta inda ba su zato. Wato kamar al'umman da suka wuce da aka aika musu manzanni, su suna ganin suna da ƙarfi, iko na hannunsu, suna ganin kuma za su yi amfani da iko ɗin su hana ruwa gudu dangane da wannan da'awa, su hana wannan annabi samun nasara, saboda da iko da dukiya na hannunsu, za su yi tasarrufi a kai ta yadda shi kuma ba zai, addinin nasa ba zai kafu ba. To amma sai azaba ta zo musu ta inda ba su tsammani. Yawa, suna ganin in dai ƙarfi ne su suke da ƙarfi, in dukiya ce su suke da dukiya a hannunsu. To ya za a yi suna da iko a hannunsu da dukiya a hannunsu, wani wanda shi ba shi ke da dukiya ba, shi da ke da iko ba, ya zo da ra'ayin da ya saba nasu, sannan kuma ya nasara? To sai abin ya zo musu ta inda ba su tsammani. Wannan kissan Alqur'ani ya kawo mana mutane daban-daban, daban-daban, daban, kana iya tunawa da daban-daban. To tun daga mutanen Nuh, azaba ta zo musu ta inda ba su zato. Bilhassil ma azaban da annabi Nuhu ya ce masu ruwa zai zo, kuma zai shafa komi, kuma komi zai halaka, kowa da komi zai halaka in banda wanda ke cikin wannan jirgi da yake kerawa. Sai suna izgili. To lokacin ma da ruwan ma ya zo, sai ya zo ta inda ba a saba tsammanin ruwa ba, a ainihin mahabazta, mahabazta inda ake habbaza waina, khubz. Ainihin an san akan yi wani abu nan masu da yake ba mu da irin shi, amma a waɗansu ƙasashen musulmi har maƙwabtanmu, Ga wani irin abu kamar me ake ce masa, kamar rumbu kenan, a yana shi wanda ake ce mishi oven ake ce masa, ko wanda ake na ƙasa, a masa tsariya a zuba wuta, sannan a shi da wani ƙofa da ake zuba burododi. Za ka ga ƙofa na gidaje akwai shi, in ko a hoto za ka gani a Timbuktu da Jenne da ina ne a ƙasar Mali. Ainihin mata ne ma ke yi, suna wani irin nau'in burodi suna ce mashi tokola, sai da wani abin da za a tura a ɗebo. To a irin wannan ne akwai kowace unguwa na da wuraren da ake yin khubz. Saboda haka mahabarta ne suka je, wuta na ci da girgi, suna cewa wai kun ji Nuhu, wai ruwa ne zai bullo, suna ta dariya. Kila wani ya ce ma kawo wawai na miƙo man masa na kaza, kawai sai Allah ya tsirgo da ruwa a tsakiyar wuta, a tsakiyar wuta. Sai suka bum, ruwan ya bullo, asalin farkon ruwan ke. Ruwan nan ko ya dinga bubuwa ko ta ko ina, kuma da yana zubowa ta sama ya mamaye komi. Ba su taɓa tsammanin haka nan ba. Ina mulkin mai mulki, ina faɗin hamsha'in basaraki, ina mai kuɗi, ina yan majalisa, ina honorables, ina su duk. Sannan kuma sai kiran wailu. Lokacin haka kuma mutanen Ad, yayin da su kuma suka yi roƙi ruwa, suka ga girgije ya taso da girgi hadari, suka ce hada arul mumtiruna, ashe azaba ce, ba su tsammani ta nan. Haka mutanen Shu'aib, haka mutanen Lut, haka mutanen, haka Fir'auna da jama'ansa, jama'a ainihin ruwa ya dare ma fadawa da iya tsiya, wai ka gama inda ruwan ya dare don ka je ka kamo su, kawai sai wawan ya shiga, kawai shi kenan kuma garam ya garkame. Duk azabar sai ta zo ta inda ba a tsammani. Kana kayi tanajin dogarai da kayi tanajin tribunal, kayi tanajin mobile da wasu menene da operation yaƙi da wani kowane tsiya ne duka tattara. Duk kai ainihin sai kuma Allah ya zo maka ta inda ma baka tsammani, kila ma ka murmure. Sai a damuke ka ta inda san baka tsammanin damuka tana. To ka gani? To haka nan duk su wayannan na farkon suka kare ta annaba, suka yi ta zagon ƙasa, sun ɗauka su suke da iko, sai ƙarshen su zo ta inda san ba su tsammani. Fa atahum al-azab min daga haka nan kaga yanzu muna gani ma kan idan muna ganin dauloli na kewayewa ta inda ba su tsammani sam, in ƙarshe ya zo sai ya zo ta inda baka zato. Yawa. Ba wai sai in kana tsammanin kayi tanajin mayaka da sauransu, kana tsammanin wani zai zo ne da shi ma mayakan da suka fi naka ya buge ka ba, sai a zo maka ta wata hanya. Da Allah fa kake faɗa ba da wani ba. Su sun tsaka ɗauka suna yi da mutane ne. Haka kuma su ma wannan to shine ake gaya ma wa'annan darasi. Fa zaqahum Allahu al-khizya fil hayati dunya, sai Allah ya ɗanɗana musu kunyata a rayuwar duniya. Wala azabul akhirati akbar, kaɗan kenan ma na rayuwar duniya. To azabul lahira shi yafi girma, law kanu ya'lamun, da sun sani. Da ma iyakanta duniyar ne ma ko shi wannan ya wadatar. Wa in lam yakun illa al-mautu lakafa. Da ma a ce mutuwan ne kawai, a ce shikenan, an yadda aka yi ma Fir'auna mulkin sa ya ƙare aka gama da shi da rundunansa, aka nutsar da su a ruwa an gama. Ko da wannan ne shikenan ya ishe shi. Ina mulkin nasa da yake cewa alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ga anharu allati tajri min tahti ta nutsa da shi. To kowanne ne ai ya wadatar. To ballan kusa kuma sai a taso ranar kiyama ce ina Fir'auna ina rundunar, sai a ce ku wuce wuta, kuma azaban dindindin. To shi ma yafi muni da a ce sun sani. Ko da ma muƙaddara ma ba a halaka ka ba a rayuwar duniya, a ƙyale ka, ka ci ka sha kai wada an ka yadda ka dama, kai iko ka taka wanda ka so daka ka murje ka daɗe ba ka mutu ba. In ce ko duk ƙarshe dai zaka mutu ko? To in muƙaddara ma ai maka duk a ƙyale ka har ana nan ana nan kuma dai ko da ma ba ɗauki ranka ba ma ana nan ma za ka rasa har hankali ma sai ka rasa. In aka baka shekara 120 ma an fita sha'aninka, ba wanda zai so ma a ganka ba, shikenan an gama. To in an je kuma gobe kiyama shikenan kuma an gama a nan duniya, gobe kiyama kuma akwai hisabi. To amma su suna ganin kamar wannan ko da gani kaga wato kenan ana hidabi ne ga Qurayshawa, ana nuna musu cewa to ainihin waɗanda suke kafin su Quraysh su ma sun ƙaryata annabawan da aka tura musu, to kuma ainihin Allah ya ɗanɗana masu azaban kunyata a duniya, kamar shafe su da yi ko Ko kuma aka kunyata su ta hanyar yaƙi, aka muzanta su, don wasu an muzanta su da yaƙi din ne, aka ci su da yaƙi, aka kama matansu da 'ya'yansu, aka giggirba kawo kan waɗansu, suna ji suna gani, sai zan ba su da kaɗaɓus. To ka gani kaɗan kenan. To na lahira kuma ya fi muni. Da a ce za su hankalta, da ba za su ja da wannan manzon ba ke. Wala qad darabna, to muna za mu samu wani gaba mu tsaya, kila zuwa gaba mu dan ƙara kaɗan. Wala qad darabna lin-nas fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun, qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin la'allahum yattaqun. Mun ba da dukkan misalai a wannan alqur'ani ga mutane ko za su wasu. Mun ambaci wannan ɗazun a sharhi, muka ce inda Allah ta yake cewa kitaban mutashabihan masani, to sai muka ce daga cikin fasarar mutashabihan masani ɗin nan, masani ana ta maimaita wannan har da wannan. Allah ta ce mu duk misali da mun bayar, darabna lin nasi fi hadha alqur'ani min kulli masal, duk misalin da za a bayar a hankalta sai da aka yi mutum a cikin wannan alqur'ani. An yi wannan ne la'allahu mai ko za su gane. Qur'anan arabiyan, alqur'ani balarabe, ma'ana da harshen larabci, gaira zai wajen ba ma'abocin karkata ba, wato miƙaƙƙen, la'allahum yattaqun, ko za su asu. To ga wani misali: daraballahu masalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani masala. Ga wani misali ga mai hankali. Allah ya ba da misali da wani mutum wanda ainihin wasu masu kishiyantan juna, mutashakisu, wato mutane ne kowanne da ra'ayinsa daban, shi yasa ake kira su mutashakus. Tashakus, an ce mutum rajulun mutashakisan, ainihin ana nufin mai mummunan hali ne wanda ba mazari ba a san gaban ka ba, shine ake ce mutu. Amma mutashakisan ya zo masu saɓanin ra'ayi, mutane ne mabantan ra'ayi, kowane da abin da yake so daban, sai suka yi tarayya a ga wani mutum guda ɗaya. Fi shuraka, masu shi kenan sun yi tarayya a kansa. Wa rajulan salaman li rajul, da kuma wani mutum wanda shi kuma ya miƙa waya ga mutum ɗaya rak yake bi. Hal ya sauya ne masala? Za su yi daidai? Allah misali, wani ne bawa ne misali, wannan bawan akwai mai gidansa, mai gidansa guda ɗaya ne. Ya ce wane, ya ce na'am, ɗebo man ruwa, ce to wane ɗebo man kaza, wane je ka zo ka yi man kaza. Shi kenan yana shi kuma yana biyayya gare shi, shi kuma mai gidansa guda ɗaya ne. To wannan kuma yana da masu shi su biyar ko bakwai ko 10, duk su ne masu shi. Wani ce wane yawo man shayi, sai kuma ce wane wanke man riga, yasa wane je ka gona kai manoma, duk a lokaci guda. Rikirkita, wanne zai yi, wanne zai bari? Su wannan abin da wannan yake so daban yake da abin da wannan yake so daban yake da abin da yake so wannan yake so. To zai daidai da wannan mai gidansa guda ɗaya ne kawai, ya umarce shi ya hana shi, kuma shi ya miƙa masa wuya, za su yi daidai? Yau to me ma'anan wannan misali? Alhamdulillah. To ma'ana hal ya sauya ne? Kaga amsa a'a, ba su daidai ba. Ai gara a ce mai gidanka ɗaya ne ka miƙa wayanka gare shi, da a ce kana da magidanta daban-daban masu kishiyantan juna, abin da wannan ke so ya bambanta da abin da wancan ke so. To in ka ce ba su daidai ba, to alhamdulillah, bal aktharuhum la ya'lamu, sai dai da yawan su ba sa gane hakan. To wannan misalin na su wane ne ake bayarwa? Wannan masu fasara da suna ce ainihin misali ne Allah ya bayar dangane da mumini da mushriki, ko kuma shi mushriki da mumini, tunda an baka an kawo rajulun salaman lil rajul a ƙarshe ne, shine sifan mumini. To shi mushriki yayi kama da wanda yake bautan mutane daban-daban, masu ra'ayi daban-daban. Wannan ya umarce shi da wannan, wannan ya hana shi wannan. Kila ma abin da wannan ya sa shi ne wannan ya hana shi, kuma ba za ka yi umarni da hani a lokaci guda. Ko kuma abin da wannan ke so ya bambanta da abin da wannan ke so. Wannan ya ce masa ya dafa abinci, wannan ya ce masa ya wanki, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To Shi kuwa mumini, shi ko mai gidansa ɗaya ne, ubangijinsa ɗaya ne, kuma wannan ubangijin nasa gwani ne, yana umurtansa bisa a tsararren abu, ya ce masa yi kaza, bar kaza, ba contradiction a abin, ba saɓani. Yawa, ba inda ake ce maka ka yi ka bari a lokaci guda a shari'ar Allah, tsararren shari'a. To wa'annan za su yi daidai? Yawa, wato ma'ana wanda ke bautan ubangiji guda da mai bautan iyayen giji daban-daban ba za su yi daidai ba. Wannan bai da wahalan ganewa. Akwai sharhi, na ga lokaci ya kure, da akwai ruwayoyi dangane da wannan. Ina jin karatunmu na gaba sai za mu kawo wannan ɗin, domin akwai ruwayoyi da yawa akan ainihin abin da ayan take nufi da sanadin saukanta da kuma tawilinta. To kuma da yake lokaci ya kure, gara mu fara akan ta insha Allah a karatu mai zuwa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirya da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم طبنا وارحمنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.